To, bismillahir rahmanir rahim. Wannan baiwar Allah jarrabawa ne Allah ya jarrabe ta da shi, kuma Allah maɗaukin sarki yakan jarrabu bawansa da abubuwa daban-daban, ba sai ya gaya maka ga hanyar da zai jarrabe ki ba.
Na'am.
Ɗayan biyu ne, ko dai lokacin da ya aure ta yana yin yana sha, amma lokacin tunda tana ƙaunan shi ba ta gano wannan ba, ko kuma ya ɓoye mata har sai da aka yi auren sannan ta fahimta. To dole dai akwai wakilai tsakaninsu, yana da iyaye, tana da iyaye. In dai yana shaye-shayen abin da ya zama matsala ne, ta yi ƙoƙari na farko tukunna ta mishi nasiha, ta nuna mishi illan wannan abubuwan. Idan ta yi ƙoƙarinta ta ga abin ya ci tira, to sai a kai ga magabata. In akwai wasu malamai da yake jin nauyinsu, yake jin maganarsu, to ta je ta gaya malaman, su suka fi hanyoyin da su zo su gaya mishi. Idan abin ya faskara, to ta gaya iyaye, to iyayen za su kira shi su mishi faɗa da shauransu. Amma ta sani cewa duk abin da za ta yi, ta sa niyyanta cewa za ta iya gyara shi. Idan ta sa ta ƙudirce kuma tana roƙa masa Allah duk lokacin da ta yi sallah, kuma tana iya ƙoƙarinta, watakila sai ya gyaru a hannunta. So da dama mata suka
Amma malam a nan, afwan, a nan akwai yanki na biyu cikin tambayar ta take cewa hakan ya sa na ji ina son rabuwa da shi, sai in ringa jin cewa idan na mutu ban yi wani auren ba kamar na yi asarar aure, sakamakon cewa tana tare da shi tana cutuwa.
Na'am. To wannan ai da mutuwa da rayuwa dukan Allah ne. Saboda haka abin da ake cewa shine idan mutum yana ibada, yana bautawa Allah maɗaukin sarki, iya ƙoƙarinta za ta yi, ba ta san menene ina ne alkhairin yake ba. Idan ta tsaya li an yi hadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. In ita shiryayya ce kuma tana ganin cewa za ta iya iya ƙoƙarinta daga ta shiryar da mijinta, to ya fi ta yi gurin cewa ta rabu da shi ɗin. Ta tsaya sosai tsayin daka da addu'a da nasihu da abubuwa da hikima na mata da sauransu, har Allah ya shirya da shi. Idan kuma Allah bai shirya da shi ba, ta ci gaba da wannan, sai ta ci gaba da shawarar da na bata shine ta samu waliyansu da wakilinsa ko kuma iyayenta da iyayensa su zauna, ta gaya musu ƙiri-ƙiri ga abubuwan da ke faruwa kuma tana cutarwa. Sannan likitoci za ta iya zuwa ta ɗauke shi su tafi wajen likitoci a gaya masa wannan abin, irin cutar da ita da yake da cutar da shi kanshi da yake yi. Wannan shi ma zai taimaka musu wajen a samu. Amma ban ba ta shawaran abin da take yunkurin ta yi.
Na'am.
Batun kuma idan ta mutu bata yi aure ba kamar bata yi aure ba, wannan ita ce take kaddarawa kanta haka. Don ba mamaki watakila sun aihu ma tare da mijin.
Tana jin ba ta jin daɗin auren, ba ta yi roman da zuman auren ba, shi yasa take jin cewa kamar cikin hasara take har yanzu.
To ta yi addu'a, ta yi addu'a, ta yi addu'a, ta kuma himmatu da gyara shi, sai su zo su koma ta je ta yi kamar yau aka ɗaura musu aure.
Na'am. Na'am.
Babu komai. Ba ta ganin tarihin Zulaikha da Annabi Yusuf a lokacin da ba ta da imani, da ba ta yi imani da Allah ba, ai kaga fasikanci take ta nema. A lokacin da imani ya ratsa ta kuma ita ma manta da Annabi Yusuf, ta ci gaba da ibadunta da shauransu. To haka ne, babu komai, ta ci gaba da yin addu'a sannan kuma ta bi shawarwarin da aka gaya mata.
To amma malam, wajen ɓangaren ƙauracewan da take masa, tunda ta ce ba ta son ma ta ji lumfashinsa, kenan nan za ta ƙaurace masa wajen kwanciya da sauransu.
Eh, to haka ne.
Shi ɗin za ta ci gaba da yi ko kuwa za ta yi haƙuri ta ringa haka nan da dai kar ta shiga cikin sabon matsala?
Yana daga cikin ka'idan aure ai dama maganan ƙauracewa bai taso ba. Domin idan ta ƙaurace mishi, dan shi abin da yake laifin shi daban. Ita kuma ƙauracewar da za ta yi shi ma laifi ne. To kuma laifin nan da za ta yi shi ma tana da nata laifin. Saboda haka ba dama in tana cutuwa, amma duk da haka ai aure ne tsakaninsu.
Tana cutuwa.
Tun daga hanyoyin da aka ce ta bi, ta bi wa'annan hanyoyin tukunna.
Na'am.
Ai shi ma namiji an ce ga hanyoyi da zai bi kafin ya ƙauracewa
Matar tashi.
matarsa. To shi namiji shari'a ta ce ga inda za a ƙaurace masa, zai ƙaurace wa matar shi. Amma ita mace ba a ce ga inda za ta ƙaurace wa mijinta ba. Saboda haka idan wannan abin yana cutar da ita, sai ta kai ƙaran shi wajen iyaye, a zauna a tattauna. To su ne za su masu ruwa da tsaki a cikin lamarin, su ne za su ga me ya kamata a yi.
Na'am.
In kuma abin ya faskara, sai ta je ga hukuma, ta je wajen alkali, ta gaya mishi. Alkali shi zai kira shi ya ja kunnensa. In ya ja kunnensa, in ya ga alaman za ta kubuce mishi, to kaga sai ya daina abin da yake yi.
Allah ya saka alkhairi malam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.